Su yaɗo muna. To yau muna so su yaɗa wannan, in dai ba baƙin ciki na gare su ba. Wayannan bidiyo kan TikTok bai bari mu azo su, muna son su yaɗa su duniya ta gani kayyar suka yaɗo an kashe sojan mu. To muna son waɗanda su yaɗa su a gani, mu san cewa su ba 'yan baƙin ciki ba ne, su ba Niger ba, maƙiyan Niger ba ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A za mu ce a gurguje kuma da zafi-zafinta. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. To, ku zauna da kyau, ku gyara zama. Yau dai da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta. Idan ba ku manta ba, a yau ne muka wayi gari da wani sabon hari, wato gagarumi da aka kai wato jamhuriyar Nijar, bayan harin da aka kai a filin jirgi na Diori Hamani. To, yau ma an ƙara kai wani zazzafan hari. Sai dai a wannan karan 'yan ta'adda sun ji jiki, sun sha kashi kuma sun sha bugu. Da haka, domin ji da gani abin da ya faru a wannan fafatan, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Mun tattaro muku bayanai duka dalla-dalla daga 'yan gwagwarmaya na Nijar da sauran rahotanni wanda gidajen jaridu suka kawo, duka mun tattaro muku gaba ɗaya, mun kawo muku. Za ku ga yadda abin ya faru daga farko har ƙarshe. Kai, a cikin wannan bidiyo za ku ga har abin da ba kwa tunani, ba kwa tsammani. Duka bayanai da ya kamata ku sani, ku gani, mun tattaro mun kawo muku a cikin wannan bidiyo. Da haka muna muku fatan alkhairi, ku yi mana like akan wannan bidiyo, sannan ku mana sharing ɗinsa, sannan bayan mun kalla tare da mu da ku, sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Da haka mun gode, mu je zuwa ba tare da ɓata lokaci. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijirai, ina so a yi fartajen wannan bidiyon, ai like, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurar gare shi. Yan uwa, da Allah ku yi min gafara, yau ina zane maku abin da bana son in yi, ba wai ban saba yi ba, abin da bana son yin shi ne. Ban son yi ne, amma ya kama yau dole sai na yi shi. Menene? Bana son ba da labarin attack. A ce an kai ba sojoji hari, in ba da labari, bana son shi. Amma yau dole sai na ba da wannan labarin. Za ni ba ku labarin attack ɗin Torodi. Me ya faru a Torodi? An kawo ma sojojinmu wani hari, lalan hari na aka kawo ma sojojinmu a nan Torodi. To Ubangijin Allah ba shi an gaje ba kwana. Allah ya ba sojojinmu sa'a. Sun kashi 'yan ta'adda, sun kashi 'yan ta'adda yadda baka yi tsammani ba. TikTok bai bari ka azo wata hoton wata gawa ko wata bindiga. Da na azo muku da kayayyakin da aka amsa ga 'yan ta'adda, da motuttukan da aka amsa musu, da mayya-mayyan bindigogi da ga motuttuka. Sannan da bindigogi da mine da kayayyakin su waɗanda aka amsa, mayya-mayya armes lourdes da aka amsa ga 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya ba sojojinmu wannan nasarar, sun ci ta yau. Kuma muna roƙo ga Allah duk lokaci aka irin wannan, Allah ya ba sojojinmu nasara. Sannan shawara kyauta ina ba sojoji, yannena da ƙannena da waɗanda kuma suka aihe ni, shawara kyauta. Dan Allah, masu zuwa mission a yi musu gargaɗi akan waya Android. Waya wannan babban waya Android tana ɗauka hankalin mutum, ba soja ɗaya ba ne. Duk abin da kake, in dai hankalinka na ga wayan nan, wallahi tana ɗauka hankalin mutum. Balle za ka isko, ka zo ka isko post, mutum biyar na kallon waya, mutum biyar na, wallahi, wallahi a kiyaye da waya. Tana ɗauka hankalin mutum ba yadda kake tsammani ba. To wallahi idan an ka kiyaye da wannan abubuwan, insha Allah waje da yawa za a ci nasara. Allah Ubangiji ya ƙara ba sojojin irin wannan nasarar. Me yasa ni ce zan yi wannan bidiyon yau? Saboda waɗanda ko da aka ataka aka ce an kashe soja kaza, sun kama tura bidiyoka, suna jin daɗi, suna hitowa, suna live, suna bidiyoka, suna jin ƙari an kashe sojojin ƙasarsu. Allah wadan naka ya lalace, in ji raƙumin daji ya gana gida. Sai in dibi ɗan Nijar, kai da ƙasar ga ta aje ma'aihiyarka, ta aje maka kakin nan ka, tun kakin kakin nan ka, cibiyoyin suna cikin ƙasar nan. Wai dan kana wata ƙasa zamne, wadda ko ba daɗe ko mi ka samu cikin ta, sai an ce maka étranger. Wai yanzu kai ne zaka zakkuwa kai murna an yi musu ƙasar ka wani abu. To mi ka samu? Mi an ribar ka? To ina so yan uwa mu gane wani abu, don Allah, wallahi ƙasa guda ce gare ka. Ko an baka nationalité wata ƙasa, wallahi wannan ita ce ataka. In ka yi wata, wallahi sai a ce kai étranger na, amshi ta ma kuri ka. Dan haka wallahi mu kiyaye, kuma ina so mu zama vigilant kamar yadda sojojin mu ga zama vigilant. Mene yake nihi? Mu zama kunnuwan sojojin mu, mu zama idanuwan su. Soja mai tenue bai ganin dan ta'adda. Kai civil ka ganin dan ta'adda. Soja mai tenue da ya ga dan ta'adda an kame hari ne. Amma kai mai civil sai ka zamana tare da dan ta'adda. To menene?
Don Allah don Annabi a rinka ba sojoji labari na sirri, ya yi unhwani ga soji. Labarun sirri sun yi unhwani ga soji, saboda in kana ba soji labarin sirri kullum ko da yaushe za a ci nasara ba cikin an samu matsala ba. Akwai garuruwa da yawa da muka gargaɗin cewa wallahi a kiyaye, saboda wallahi duk garuruwan nan da kake gani da yawa, wallahi yawanci 'yan ta'adda duka aka kama wallahi na masu da garuruwan nan, a cikin garuruwan nan suke. Saboda ta'addanci abu ne wanda in ka shiga saka kanan ga babu ja da baya, babu ita. Ba kuma abin da aka yi ba ne a ci riba. Dan komai ka tara ga ta'addanci wallahi sai ka ga baya gare. Suwa ka mutu ka bar shi kai tsaye tun lokacin mutuwar ka bai yi ba. Ka ja ma gidanku lalan suna, ka ja ma iyalinka lalan suna. Da ka zan ɗan ta'adda to duk gudan gidanku za a rinka su kiran 'yan ta'adda na waɗannan. In ka aifa ɗan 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 ta'adda na, ka ɓata ma ɗan ɗanka, kai da kai ko ɗan ɗanka ya karatun duniyar ga matsayin uban shi ya taɓa ta'addanci, bai kamata a ce ya kuma ya bi wani iko cikin ƙasa ba. Da haka 'yan uwa mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Waɗannan mutane masu yaɗo muna, to yau muna son su yaɗa wannan, in dai ba baƙin ciki na gare su ba. Waɗannan bidiyokan TikTok bai bari mu a zo su, muna son su yaɗa su duniya ta gani, kayyar suka yaɗo an kashe sojan mu. To muna son waɗanda su yaɗa su a gani, mu san cewa su ba 'yan baƙin ciki ba ne, su ba Niger ba, maƙiyan Niger ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Harin 'yan ta'adda a Torodi wajejen Tillabéri. To, mu dai zan mu faɗi labaru na tabbaci da muka sani, sannan kuma abin da gaskiya bai yi daɗi ba. Rashin daɗin abun nan bai yi daɗi ba ga 'yan ta'adda, bai yi daɗi ba ga abokanan 'yan ta'adda. Jiya ranar 30 ga watan Juin da ya huce, 'yan ta'adda suka kai ma wurin tattaruwan sojawanmu a wajejen Torodi a jihar Tillabéri. Sojawanmu sun ƙona 'yan ta'addan nan sosai, sojawanmu sun yi nasara, kuma ta yi kun gani bidiyoyi kadi yawa na gawawwakin 'yan ta'adda da kuma kayan yaƙi, moto da bindigogi da kartushi, abubuwa da yawa wanda sojawanmu suka amshe bayan sun kakkashe 'yan ta'adda fiye da 20 aka ce, wasu kuma sun gudu, kuma sojawa sun ci gaba da neman su. Sai mu ce ma sojawanmu alhamdulillah, jinjina da wannan nasara da suka yi, da fatan kuma kullum sojawa mai zamanto shine za su riƙa yin nasara a wannan abun. Wannan shine abun da bai ma 'yan ta'adda da abokan 'yan ta'adda daɗi ba. Abun da yake ƙara tabbatarwa da cewa sojawanmu sun yi nasara a wannan hari, abokanan 'yan ta'adda tun da aka ce sojawanmu sun yi nasara sun yi shiru. Mutane ne wanda suna da contact da yawancin 'yan ta'addan nan, mutane ne wanda in an yi hari sai ku ga su suke fara hitawa su faɗi. Tun jiya kamar sun mutu, kuma Allah ya sa sun mutu, an bi abokanin 'yan ta'adda makiyan ƙasanmu suna nan sun yi shiru, abin bai musu daɗi ba su ma. Can dai su suka sani, mu insha Allah sojawa mu kullum nasara muke fatan kullum su yi ta yi. Na biyu, abun da muka sani kuma shine kullum muke ma ƙara maimaitawa mu faɗi. Ba za a ce mu yaƙi ba a Niger sai da hannun wasu mu. Yawancin yaƙin da za a rika kawo mana, yawancin ta'addancin da za a rika kawo mana a hannun wasu gurɓatattun 'yan ƙasa ne wanda za su rika ba da labari, za su rika faɗin wurin zaman sojawanmu, ko kuma za su rika faɗi ma 'yan ta'adda lokacin da sojawanmu suke ɗan giftawa kaɗan don su je su kawo masa hari. Kenan mu ma 'yan ƙasa sai mun tashi mun jimurce mun kama ma sojawanmu don mu tabbatar da tsaro a ƙasarmu Nijar. A wajejen Burkina Faso, a nan ma kuma 'yan ta'adda labari bai musu daɗi ba, inda daga Burkina Faso labari ya hito na cewa su ma a jiyan nan ko kuma a cikin wannan dai satin sojawan Burkina Faso sun kashe 'yan ta'addan JNIM fiye da 200 a wani babban shiga da sojawan Burkina Faso suka yi, babban nasara ce. Mali suna matuƙar ƙoƙarin su. Kullum sai mu gani na cewa sojawanmu suna ƙara ƙarfi, suna ƙara tasawa, sababin shi na cewa yanzu tsaron ƙasarmu Niger da tsaron ƙasashenmu na AES a hannunmu ne yake, mu ne muka kama ba tare da shawari ba na Turawa. Idan kuna tuna wanda kullum suke nuna da cewa ban mu da ƙarfi sai sun kama mana, kuma ba kama mana ba suke, tunda suna gani ana kawo mana hare-hare. Torodi, alhamdulillah, zan mu ce sojawa sun kare hari, kamar shi kamar yadda suka kare hari a aéroport, kamar shi kamar yadda sojawanmu a cikin daji gaba ɗaya suke ƙoƙari don su tabbatar da cewa zaman lafiya ya zo a cikin ƙasarmu Nijar. Kuma kira ga manyan sojawan da su sojawan na dajin da cewa a ƙara jimar cewa mun san da cewa wallahi kuna yin matuƙar ƙoƙarin ku tun da ku ne a sahun farko na mutuwa. Kenan ba sai mun faɗa muku wani abu da zamu yi ba, kawai sai dai mu ce muna godiya, kuma ku ƙara jimar cewa tsaron ƙasa, Allah ya ƙara kare ku don ku kare ƙasarmu, don ku kare mu. Ku sojawa ku ne katangar farko. Dan kira kawai da kuka Na talakawa da muke kullum yi ga su hukuma, da fatan za a ci gaba da saya da kuma gaggauta kayan yaƙi. Mun san da cewa wai transport kin kayan yaƙi ba kamar transport kin shinkafa ba ne, amma muke fatan insha Allah hukumar mu a ci gaba da sayan kayan yaƙi na zamani wanda za a ba sojawan mu su tabbatar da cewa insha Allah sun kawo tsaron ƙasa. Kira ga duka 'yan ta'adda ko kuma masu ra'ayin 'yan ta'adda ko abokanin 'yan ta'adda na cewa ku aje makamanku. Ƙofar Nijar kullum a buɗe take, kuma hamma duka ƙasashen Sahel kullum suna kira na cewa ku aje makamanku, ku zo a gyara ƙasa tare da ku. Ku aje makamanku, ku zo ku tadda 'yan uwanku, uwayenku da ƙannunku, ya yi muku kurka wannan ɓoye-ɓoyen kuna bugawa kuna rugawa. Ku aje makamanku, ku kare ku kanku, rayuwanku, tunda yanzu kam sojawanmu na Nijar ko sojawanmu na AES idan suka haɗu da ɗan ta'adda a cikin daji, babu zancen su kama shi, a cikin daji ne suka gama da shi. Mun dawo da tunani irin na Baba Tanja na cewa duk wanda ya riƙe bindiga har aka taddo shi, a tashi da shi. Amma in ka aje bindiganka ka dawo cikin gida, ƙasa ka zata karɓe ka, ka kama kai ma a gyara da kai. Ga 'yan ƙasa kuma mu duka muke kira, kan mu manta da nambobin kira na sojawanmu. Nambobi ne kyauta za ku kira idan kun ji ko kun gani wasu 'yan ƙasa ko kuma wasu baƙi wanda suna yin wani abu hankalinku bai kwanta ba. Idan kun ga wasu gidaje da daga an shiga ana rufe su, ko kuma wasu gidaje wanda ba ku jin motsi sai wajejen daddare, ko kuma gidaje wanda ana sa kaya, ko a wata anguwa ce, ko makwabcinka ne, ko ƙananka ne, ko wananka ne, in ka ga ana wani abu wanda hankalinka bai kwanta ba, to 'yan uwa mu kirayi wannan namban, mu faɗa ma sojawanmu don insha Allah su zo su yi maganin mugun abu kafin ya faru. Allah ya ƙara tabbatar mana da tsaro a cikin ƙasar mu Nijar da ƙasashen mu na Sahel da ƙasashen mu na Afirka gaba ɗaya. Allah ya ƙara ba kullum sojawan mu nasara a hilin daga. Allah ya kare mu mu duka insha Allah. Kuma Allah ya ƙara kawo ci gaba da adalci.
Ku yi sharing da muke nuna muku cewa sojin Nijar c'est pas un n'importe qui, magana haka take. A yau da asuba da sanyin sahiya a Torodi, 'yan ta'adda sun kawo attaque, amma babu wanda ya hita da rai daga cikinsu. Sojojinmu sun yi damage da su, sun kashe na kashewa, sun kama na kashewa. Shine yasa muke cewa sojin Nijar c'est pas un n'importe qui, bara ba kamar bana bace ba. Na rantse da Allah. Mon respect Général Abdourahamane Tiani, dole sunan ka shigo cikin wagga bidiyon, domin kai ka falkar da sojojinmu daga baccin da suka yi. Babu mai tsare ƙasa sai su ɗiyan ƙasa. Na rantse da Allah, Général Tiani, mon respect. Sojojinmu kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora ku kan makiya. Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaukaka darajar ku. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana ku ko dare ko rana. In dai ennemi ne, ku kashe kawai, ku kama na kamawa don samun bayanan sirri. Mu mun san da kuke kama wasu inda ransu kuna barin su da ransu, ba don komi ba ne ba, don ku samu bayanai ne akan su. To a ci gaba da hakan, ku kashe na kashewa. In suka zo su 100, ku kashe mutum 97, mutum uku sun isa su ba ku bayanan sirri. Yan fuwa yan tire armée na Nijar ba kan yaro ba. Allah ya ci gaba da taimakon ku, Allah ya ci gaba da daga kima ku. Ku yi sharing la famille. Yau babban nasara ce sojojin mu suka samu wa, babban nasara ce a yankin Torodi. 'Yan ta'adda suka kawo attaque, kuma 'yan ta'adda suna da yawa, babu wanda ya hita. Kaf rankata kaf sojojin mu c'est pas un n'importe qui sun yi damage da su, sun kashe sun tsaf, sun kama na kamawa. Partagez la direct, partagez la direct. Sojin Nijar c'est pas un n'importe qui. Yau ma Nijar an ɗana, nake gaya muku, an kamsu ennemi a yankin Torodi. Sojojin Nijar c'est pas un n'importe qui. Dama 'yan ta'adda ni muna gaya muku cewa ɗan ta'adda in ya zo Nijar ya yi halbi ɗai, halbi na biyu sai dai ya ida shi a lahira. Kai, sojan Nijar c'est pas un n'importe qui, na rantse Allah. Ina gaya muku, bidiyo ne bai ɗoruwa akan TikTok. Da in muka ɗora muku bidiyo da kun ga abin da muke tabbata muke gaya muku da cewa gaskiya ne. Wai kun ga yadda naman su yake? Kai, sojin Nijar c'est pas un n'importe qui, na rantse da Allah, kuna abin da kuna samu farin ciki. Matsayatan mutanen nan wallahi sai dai haushi ya kashe ku. Nijar dai Nijar, toujours le Niger qui gagne. Dan ta'adda ya kawo hari, aka kashe na kashewa, an kashe su, an kama na kama. Maciyatan banza da wofi, wallahi a haka za ku karewa. A yankin Torodi sojojin mu yau sun yi, Allah ya dora su kan 'yan ta'adda, sun kamce su iyakan tsafar ta je lajiran. Allah ne ya ci gaba da kare ku sojojin. Ga barguna, ga motuttuka, ga makamai. Kai AES, c'est pas un n'importe qui. Na rantse da Allah, jiya a Burkina an yi abin da inda ya kai mabiyi AES ne dole za ka ji daɗi.
In dai kuma har kana ƙaunar shugabannin AES, ba maƙiyi ba ne kai, dole za ka ji zaƙi, dole za ka ji daɗi. Bargunan 'yan ta'adda, ga makamansu an kama, ga mashishshika, ga su sukan kansu 'yan ta'adda an kama, an kashe na kashewa, an kama na kamawa. To na rantsa mutum sai ya ji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ga ya shekaran jiya da ta wuce sun kawo hari Nijar, babu ɗaya wanda ya hita, an musu rubdugu duka an kashe. Ga ya kuma yau mun waye jiya, daren jiya mun samu labari daga Burkina, can ma an kama su an daddake su daidai da abin da suka yi. Ka dan Allah ka kalli bargunan su, ka rasa gidan uban da suke samu an ga bargunan. Ka kalli mashishika sai ka rasa su uban wa ke shigo musu don an ga mashishika. Su ina ta ina suke samun man da suke sayan shi? To yanzu dai an ga mashishika rau gani ranka ta kaf da an ga barguna nasu duka an yi nasarar kama su ne. Har da makamai, don hoton makamai kana dora za a liƙe bidiyo da an tura, da an dora muku. Wani makamin ma in ka gan shi kai sai ka koma tambayar kanka, wai dan Allah ina suka samo shi? Na rantsi da Allah. Amma ko ya share, insha Allah in dai sojojinmu suna lumfashi, a kowane lokaci muke da nasara insha Allah. Ga barguna, ga motuttuka, ga makamai. Kai AES sai bayan nan fartake. Na rantsi da Allah, jiya a Burkina an yi abin da in dai kai mabiyi AES ne dole za ka ji daɗi. In dai kuma har kana ƙaunar shugabannin AES, ba maƙiyi ba ne kai, dole za ka ji zaƙi, dole za ka ji daɗi. Bargunan 'yan ta'adda, ga makamansu an kama, ga mashishshika, ga su sukan kansu 'yan ta'adda an kama, an kashe na kashewa, an kama na kamawa. To na rantsa mutum sai ya ji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ga ya shekaran jiya da ta wuce sun kawo hari Nijar, babu ɗaya wanda ya hita, an musu rubdugu duka an kashe. Ga ya kuma yau mun waye jiya, daren jiya mun samu labari daga Burkina, can ma an kama su an daddake su daidai da abin da suka yi. Ka dan Allah ka kalli bargunan su, ka rasa gidan uban da suke samu an ga bargunan. Ka kalli mashishika sai ka rasa su uban wa ke shigo musu don an ga mashishika. Su ina ta ina suke samun man da suke sayan shi? To yanzu dai an ga mashishika rau gani ranka ta kaf da an ga barguna nasu duka an yi nasarar kama su ne. Har da makamai, don hoton makamai kana dora za a liƙe bidiyo da an tura, da an dora muku. Wani makamin ma in ka gan shi kai sai ka koma tambayar kanka, wai dan Allah ina suka samo shi? Na rantsi da Allah. Amma ko ya share, insha Allah in dai sojojinmu suna lumfashi, a kowane lokaci muke da nasara insha Allah. Wanga abu da muke gani ba taron dabbobi ne ba, taron mashina ne waɗanda jami'an tsaron Burkina suka yi ƙoƙari suka kama. Ga mashinan da an kawo an tara wuri ɗaya kamar dabbobi, kuma 'yan ta'addan su ma an kashe na kashewa, an kama na kamawa, an kama makamai gare su kala-kala. Kai, bibi Kaftan Ibrahim Traore, yaro ko yana so ko ba a so sai kai. Na rantsi da Allah, abu doka a zauna lahiya, koren mutum ya ɓace. E nemi ba ko babu ganin bayan mu, sai dai in mun juya ko hango baya. IS ga akwai sharar shugaban ƙasar Chadi ya gayyaci General Abdurrahman Tchiani zuwa Chadi. To mu dai har yanzu ba mu ji ɓangaren Nijar ba an ce wani abu, ko general in ya tai ko wakili zai turawa ko ba za ya taya ba. Allah wa alam. Amma dai ku sani mu gaya muku wata magana wadda ba ta tashi, ita ce Chadi har yanzu Faransa ce ke jeranta. Har gobe Chad Faransa na ba da umarni, tunda a kwanakin baya bai wuci kwana 3 ba an yi wani zama tsakanin Chad da Faransa, za su gina rundunar sojoji tsakanin frontière in Nijar da Libi da Chadi. Nan za su zawa su gina frontière in sojoji. Kenan kun ga daga Libya aka ɗauki makamai za a iya shiga ma 'yan ta'adda da su yankin Mali ko Chadi. Ana suna nunawa ne a huskar su suna tare da mu, amma a cikin zukatansu abin ba haka nan ne ba. Amma mu da abin da za mu hangowa, shugabanninmu mun san sun riga mu da tun kayo shi, kuma Allah ya sa hakan shine ya mafi alkhairi. Dan dai Chadi Faransa ke jeranta ko yau ko gobe.
Wato Maraɗawa, barkanku da safiya. Sai ku ƙara kiran Kalla Hankurau ku bashi. Sai shi kuma Alhaji Sani Atiya sai ya dinga cewa Maraɗi kwalliya ko Maraɗi kwalhon ruwa, domin damar ta zo. Wallahi damar ta zo. Général Tiani a cikin taimakonsu da kuma waiwayar 'yan ƙasa a halin da suke ciki, radiyallahu anha, da hukumar CNSP gabaki ɗayanta, wato sun hiddo da sabon ayyuka wanda za a gyara garuruwa wanda ruwa suke ma tashin hankali, suke yi musu tatuba. Shine na ce Maraɗawa, lokacin ya zo. Za ku iya ƙara kiran Kalla Hankurau sai ku bashi. Har yanzu ba zan taɓa mancewa ba Nijeriya. Lokacin da za a titin Maraɗi kwalliya, wai muna hira da wani, muna shan kafi, sai muna hira da shi, na ce yanzu dai wanga titi da za a yi, kai, gaskiya dai kaza kaza. Sai yake cewa ai yanzu titin da za a yi naku ne za a ba, ɗan Maraɗi ne zai yin aikin, Kalla Hankurau, in ya gyara naku, in ma ya ɓata ne naku ne. Na ce ai ɗan siyasa baka da naka tun wancan lokacin. Nigerian kusan il n'y a pas aujourd'hui, wallahi. Ƙiyayyata da ɗan siyasa. Na rantsi da Allah. Il n'y a pas aujourd'hui kai. Sai na ce mai ɗan siyasa, ai ba ku da naku, shi ɗan siyasa ko ya mutu sai an ɗaure. Na rantsi da Allah, ɗan siyasa ko kun raba ya da makami, mukami ku raba shi da shi, wallahi kun ɗaure shi. Sai kun ɗaure shi kyam. Kun kai kaso na ka'in da na'in kaɗai za ku samun salama shi. To da aka zo aka yi Maraɗin ba ta zama kwallon ruwa ba. Yau ina ga an yi shekara 2 titin na ya washe nan wajen abin nan, nan wajen 'yan goro ko bakin nan ɗan maɗaci, titin ya yage. Ya yage. Da haka yanzu ma damar ta zo. Damar ta zo, duk lahiya launi za ku iya ɗauka ku ba su Kalla Hankurau, daga baya sai ku zo kuna, sai Baraki na yaddo muku sabuwar waƙa. Maraɗi kwalliya ko kaza ko kaza, ya ci gaba da ɗora. Tunda naku ne. Wato Nigerian, attention propre. Duk idan daman nan ta zo, ku yi tsaye, ku zira ido déjà, ku kama jikinku. Titin nan in ya yage, na rantse da Allah gidajen ku zai cinyewa. Titin nan in ya samu matsala, wallahi gidajen ku zai cinyewa, ba gidan kowa ba. Don haka ba ku da naku game da aikin ƙasa. Kawai in baka yi mai kyau ba, da an ware ganin aikin, ko baka san goudron ba, sai ku kira wani injiniya ko da na ƙasar waje ne, ku ce wanga goudron ya yi kyau, a bai ba haka, kawai sai ku maka ɗan banza kotu. Da wuri-wuri, da zahi-zahi. Nigeria. Vive la CNSP nigérienne. To abun kunya ya tabbata a garin Tawa, wai wannan grand hôpital ce ta garin Tawa. Magewayarta yadda ka san shara, yadda ka san jibji. Yadda ka san jibji. Grand frère Lalamine, wallahi sun san da hadisa annazafatul min al-iman. Kawai zalunci ne. Yanzu wa zai tsugunna wannan magewayar bai ɗauki cutar sanyi ba, ya tai watsa ma iyalin shi, ya tai watsa ma 'ya'yan shi? Daga ka zo asibiti, maybe a diba ka ciwon kai gare ka, a'a, ka ɗauki virus, ka ɗauki virus ka tai ka watsa ma 'ya'yanka da iyalinka. Yanzu wannan abun kunya da me ya kama? Da me ya kama? Kuma na rantse da Allah da ya halicce ni, grand frère Lalami, kar ka zo ma ka yi magana kayan aikin su irin almakashi, wata allura na ɗinki, wani wani ne. Na rantse da Allah kar ma a zo wurin. Ba ma abun magana ba ne wannan. Ba abun magana ba ne wannan. Wallahi grand frère. Dan haka wallahi tallahi ku san ciwon kanku. Da likitocin da marasa lafiyan duka 'yan Nijar ne. 'Ya'yanku ne, 'yan uwanku ne, jikokinku ne. Yanzu fi sabilillahi ana hidda kuɗin kula da magewaya. A ce an zo an samu magewaya a wannan halin da take ciki. Kamar shara, kamar jibi. Wannan wani irin tashi hankali. Yanzu a ƙasashen da muke zuwa muna yi musu da ku. Na rantse da Allah da ya halicce ni, za in aka ɗauke ka aikin magewaya, aikin kula da magewaya, wallahi tallahi idan mutum 1000 zai shiga yana wanke magewaya, na rantse da Allah da ya halicce ni sai ka wanke ta so 1000. Magewaya sai ta yi shekara 10 ba ta warin hitsari. Warin hitsari. Amma wannan kana gani gashi na da wani kuraguzan kashi-kashi, wani wani ne, kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da hukumar CNSP Da ta waiwai wa'annan asibitoci a gyara musu magiwayensu. Kuma sannan idan har gwamnati tana cire kuɗi na kula da wannan magiwayi, to a kama shi, a kama shi, duk wanda wannan kuɗi suke shiga hannun shi, a kama shi, a ɗaure shi ɗauri wallahi na rai da rai. Kuma sannan bari wallahi sannan ku sani, ku sani ba wai iya kaɗai bace ba, ita kaɗai bace ba, duk sauran hospital ya haka suke. To a kama shi, a kama shi, duk wanda wannan kuɗi suke shiga hannun shi, a kama shi, a ɗaure shi ɗauri wallahi na rai da rai. Kuma sannan bari wallahi sannan ku sani, ku sani ba wai iya kaɗai bace ba, ita kaɗai bace ba, duk sauran hospital ya haka suke, duk sauran hospital. Zalunci kawai malam. Yanzu ina amfanin wannan tashi hankali? Ina amfani? Kuma ku yan Tawa kuna kallo, kuna zuwa hospital kuna kallo, wai tuntuni ba kuma ka wannan mutanen wajen shari'a ba. Eh, ko jika 100 ake kai mutum justice ba kuna kai a grand hospital ɗin duka ba, kuma ka sa justice ba. Eh.
Tsaronmu na Nijar sun hallaka 'yan ta'adda fiye da 20 a wani hari a Torodi yau 30 ga watan Yuni shekara ta 2026. Jami'an tsaronmu wai 'yan ta'adda suka tashi kai hari, wai sai ƙarfe 6:30 daidai suka fara kai harin nan. In ga ma fan kin nan kai lama fan albarka. Na rantsi da Allah ma ku duk wanda duk ƙasar da bata da fan ta shiga uku. Ta shiga uku duk ƙasar da bata da fan. Fan suka tashi suka ce abin da muke nema ya samu. Mun jima muna yin wa 'yan iska. Na rantsi da Allah da suka same su suka fara can uwa su. Yanzu dai an ce an kashe 'yan ta'adda fiye da 20. Duk da sanarwa bata fito daga hukuma dindindin, amma an kashe 'yan ta'adda fiye da 20. Shagu an ƙwace babura, an ƙwace motoci, har da mota su, har da motoci suka tafi da su. Mota ko ban san ba ko nawa ce gaskiya, da babura su ban san ba ko nawa ne, amma dai an ce an kashe fiye da 20. Fan kai in ba iskanci fan kin da ba barci ba suke, idan su guda fa a rihe guda a buɗe. Barcin fan kenan ƙarya ce. Ka tarra fan, ka tarra sojin fan, ka tarra shi iya barci idan sha rihe biyu, ƙarya ce. Idan shi ɗaya a buɗe, ɗaya a rihe. Ƙarfe 6 suka fara kai harin nan gama fan suka ce dama mun jima muna yin ku kuma neman ku muke ruwa jallo, yau kun kawo kanku. To yau sai dai uwan ku suna ɗaukan ciki su haife su, duki ciki su haifo su, amma ku kun gama yawo.
Muka koma ɓangaren jarida, daga cikin wanda muke so mu haska muku irin labaru sinƙi-sinƙi da muka taro a wannan ɓangaren. Za ku ga cewa mun ruwaito a cikin jaridar nan ta Zindar Best cewa Maraɗi an ƙaddamar da wato ayyukan wutar lantarki ta hasken rana, wato sola kenan. Ministan makamashi ta Nijar, Farfesa Ahmadu Hauwa, ta ƙaddamar da ayyukan wato gina ƙananan hanyoyin rarraba wutar lantarki mai amfani da hasken rana guda shida a ƙauyukan Rubabiya da Ɗanbuzu ko Ɗanbuzu na jihar Maraɗi. Ayyukan waɗanda ke ƙarƙashin shirin haske na tallafin Bankin Duniya na da burin samar da makamashi mai tsafta da ɗorewa ga al'umman wato karkara tare da tallafawa makarantu, cibiyoyin lafiya da bunƙasa tattalin arziki na wannan yanki. A cikin wannan jarida har ila yau, idan muka koma maganan AES, za mu ga cewa shugaban Burkina Faso ya karɓi baƙuncin ministocin cikin gida da tsaron jama'a na ƙasashen Sahel. Shugaban Burkina Faso kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES, Captain Ibrahim Traore, ya karɓi baƙuncin ministocin harkokin cikin gida da tsaro na ƙasashen AES a Ouagadougou ne ko menene sunan gurin, ga nan dai. Ganawar ta mayar da hankali ne kan inganta 'yancin zirga-zirgar jama'a da dukiyoyi, ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da aiwatar da manufofin haɗin kai da shugabannin ƙasashen uku suka amince da su. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zindar Best, Za mu ga cewa ministoci da ke kula da harkokin gida da tsaron jama'a na ƙungiyar ƙasashen Sahel AES wato sun gudanar da muhimmin taro a yau a wannan birni na Ouagadougou, wato babban birnin Burkina Faso, domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro da tabbatar da 'yancin zirga-zirgar mutane da dukiyoyinsu a yankin. Wannan taro ya biyo bayan zaman ƙwararru da aka gudanar kwanaki 2 da suka gabata, inda aka tattauna shawarwari daban-daban da nufin inganta tsarin haɗin kai a fannin tsaro tsakanin ƙasashen uku. A yayin taron, ministan harkokin cikin gida wato da kuma tsaron jama'a da gudanarwa na jihar wato na Nijar, Janar Mohamed Toumba, ya bayyana cewa wannan mataki yana da matuƙar muhimmanci wajen aiwatar da manufofin shugabancin ƙasashen AES dangane da ƙarfafa haɗin gwiwa tsaro a yankin. Ya ƙara da cewa takardun da aka gabatar a gaban ministocin suna nuna ƙudurin ƙasashen uku na samar da ingantaccen tsarin haɗin kai na zamani da kuma mai inganci wanda zai tallafa wa burin haɗin kai da shugabancin wato da shugabannin ƙasashen ke jagoranta. Kaftin Ibrahim Traore na Burkina Faso, Janar Assimi Goita na Mali da Janar Abdurrahman Tchiani wato na Nijar. A ƙarshe dai taron ya jaddada aniyar ƙasashen AES na ƙarfafa haɗin kai da daidaita ayyukan tsaro tare da samar da hanyoyin aiki na bai ɗaya domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin. Har ila a cikin wannan jarida ta Zindirabiyar za mu ga cewa a cewar kamfanin dillancin labarai na Nijar, Bankin Duniya ya tabbatar da naɗin ministan Nicola Pantora a matsayin sabon daraktan sashen da ke kula da ƙasashen Sahel wanda ya haɗa Burkina Faso, Mali, Nijar da Chad. Wannan sabon matsayi, Pantora zai jagoranci dukkan ayyukan Bankin Duniya a yankin, musamman shirye-shiryen da suka shafi rage talauci, inganta ci gaba da tallafawa tattalin arzikin ƙasashen Sahel da ke fuskantar ƙalubalen tsaro da sauyin yanayi. Rahoton ya bayyana cewa a wannan naɗi na zuwa ne a daidai lokacin da yankin ke buƙatar ƙarin goyon baya ci gaba da ci gaba, inda ake sa ran sabon daraktan zai ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da gwamnatocin ƙasashen yankin domin inganta rayuwar al'umma. A cikin wannan jarida ta Zindirbe za mu kasance rikicin diflomasiya tsakanin Burkina Faso da Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙara tsanani bayan dakatar da ayyukan ofishin OHCHR wato a ƙasar. A ganawar da ta haɗa ministan harkokin wajen Burkina Faso da wakilin MDD, an tattauna yiwuwar rufe ofishin gaba ɗaya inda har daraktan ta ci gaba, yayin da MDD ke neman a kafa sabon tsarin tattaunawa da wakilin wato tuntuɓa. A gefe guda, Burkina Faso ta ce tana kare ikon ƙasarta kuma tana ganin wasu rahotannin MDD a matsayin tsoma baki, duk da cewa ta nuna buɗe ƙofa ga tattaunawa, lamarin na nuna ci gaba da samun takun saƙa a dangantakar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Har ila a cikin wannan jarida ta Zindirbe za mu ga cewa gwamnatin Nijar da Burkina da Bankin Duniya sun sake jaddada aniyarsu ta farfaɗo da aikin Wato kan daji bayan wata ganawa a Yamai tsakanin Firaminista Ali, wato Firaminista Muhammad Lamine Zeine da tawagar wato Bankin Duniya. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa domin tabbatar da kammala aikin wanda ake sa ran zai taimaka wajen samar da wutar lantarki, bunƙasa aikin noma da kuma inganta tattalin arzikin ƙasar. Idan kuma muka dawo wannan rahoto wanda yake na Omin Niger, wato OIM Niger da kuma PNUD sun ƙarfafa haɗin gwiwa a Nijar domin tallafawa ci gaban al'umma, musamman a fannoni kamar ƙarfafa tattalin arziki, tallafawa matasa da mata da kuma neman mafita mai ɗorewa kan ƙalubalen Nijar. Ɓangarorin biyu sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da aiki tare don inganta rayuwar al'umma da watan da manufofin ci gaban ƙasar ta Nijar. Har ila a cikin wannan jiya za mu ga cewa kwamitin tsaro na yankin Agadez CRS ya gudanar da taronsa na yau da kullum ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Janar Ibra Bulama Isa, inda aka tattauna halin tsaro da zaman lafiyar jama'a. Taron ya fitar da shawarwari da nufin ƙarfafa tsaro da tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a yankin tare da ƙarfafa haɗin gwiwar hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Har ila a cikin wannan jarida, kamar yadda muka rawaito abubuwa da yawa, za mu ga cewa daraktan janar na kwastam ta Nijar, Kanal Mohammed Yakuba, ya gana da sakatare janar na hukumar kwastam ta duniya, wato OMD, Mr. Lan. A gefen taron hukumar taro na 147 da na 148, tattaunawar ta mayar da hankali kan zamanantar da harkokin kwastam, ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe da inganta tsaron kasuwancin duniya tare da ƙarfafa alaƙa tsakanin kwastam da Nijar da OMD, wato ita wannan ƙungiya ta duniya wadda ta shafi harkar kwastam kenan. A gefe guda kuma, har ila cikin wannan jarida za mu ga cewa Omin Nijar da ma'aikatar ilimi da fasaha ta Nijar sun ƙarfafa haɗin gwiwa domin inganta damar aikin yi ga matasa, musamman ta hanyar horar da wato sana'o'i, bunƙasa ƙwarewa, tallafawa masu dawowa daga ƙasashen waje. Ɓangarorin biyu na kuma duba wato yiwuwar ƙulla yarjejeniya, wato wanda ya shafi fahimtar juna, don ƙara inganta wannan shiri. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS reshen Yamai ta kama sama da ƙwayoyi na turamol guda 145,000 a hannun wasu da ke wato da ake zargin da safarar miyagun ƙwayoyi. Binciken da aka gudanar ya kai ga cafke mutane shida a unguwar Liberate, wato Airport, da yayin da aka gano cewa suna amfani da mota ƙirar Toyota wajen ɓoye miyagun ƙwayoyin da ake shigowa da su daga ƙetare. To, da wannan rahoto da muke ga za mu yi muku sallama, sai kuma mu haɗa ku a rahoto na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada manta dai mana share, liking, mun gode.